يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يو الخميس 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, wato daren 20 kenan ko, wanda ya daidai da 4 ga watan Disamba shekara ta 2001. Muna karatun ainihin tafsirin Alqur'ani mai girma a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na al-Allamatul Qadi Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. To yau Laraba insha Allah. Na'am. Don Allah na waje ɗin nan da yan agaji da wanda ba yan agaji ba, kowa ya rinka zama. Babu wani agaji a musulunci da yake saboda kana agaji kaka zauna kai karatu ko kaka yi sallah. Wannan al'ada ce ta yan kungiyoyi jama'a, mu ko ba yan ƙungiya ba ne. A musulunci duk in ana karatu ko ana sallah komai dole ya tsaya, haka ake yi kawai. Duk wani agaji ya rufe. Wannan mutanen Makka da kaga ana sallah sojoji sun ƙi yin sallah, duk ba abubuwa ne suke, al'ada ce kawai ta mutanen Makka da al'ada ce ta yan kungiyoyi. Jama'a in ana karatun Alqur'ani kowa ya samu wuri ya zauna, da ɗan agaji da soja da kwamanda da kowane ne, kowa ya zauna, haka ake. Wallahi Alqur'ani ya wuce a nemi wargi jama'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
To muna cikin tafsirin suratul Anfal a inda muka kwana aya ta 24, a inda Allah ya kiraye mu'minai da cewa lallai su amsa wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su san cewa manzon Allah yana kiraye su zuwa ga alkhairi ne, kuma su san cewa Allah na iya sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi yadda ba zai imani da Allah ba ko kuma ya kangare kafircewa Allah. Daga ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa makoma gare shi take baki ɗaya domin ya tattara mu ya mana sakamakon ayyukan. A yau Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya ce wattaqu fitnatan, ya ku jama'ar musulmi ku ainihin yi taka tsantsan ku guji fitina, in asabatkum, domin ita fitina in ta afko muku, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba za ta afkawa waɗanda suka ainihin yi zalunci ne daga cikin ku kaɗai ba. Ku guji tambalo bala'i, ku guji nemo rikici ko kuma kawo tashin hankali, domin in suka tashi faruwa ba waɗanda suka jawo su kaɗai suke samu ba. Bal ta ummuhum wa ghayrahum, sai dai duk inda musiba ko bala'i ya zo yakan game waɗanda suka jawo shi da ma waɗanda ba su jawo shi ba. Wattiqa'uha, malam ya ce yadda ake gudun ainihin musiba bi inkari mujibiha min al-munkar, shine a tsaya ana inkarin duk abin da zai jawo fitinan na daga munanan ayyuka. Duk inda ake sabon Allah, shan giya, zinace zinace, shirka, duk abin da yake mugun abu ne wajibi ne a tashi a ga cewa an hana wannan abu. Wannan na daga cikin hanyar gudun fitina. Shi yasa waɗannan da ke da'awar su ne sarakunan jama'a, da masu da'awar cewa su ne shugabannin al'umma, da shugabannin dattawa, da waɗanda suke cewa su ne elders, da waɗanda suke cewa su ne ciyamomi ko kansiloli, ko su ne shugabannin ƙungiyoyi, wallahi dole ne su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga cewa sun yi inkarin munkari. Duk inda aka ce ga mugun abu, su sa ido, da lallashi ne, da wa'azi ne, da ƙarfi ne, da hanyar da za su bi su ga an hana mugun abu dole ne. In ko ba haka ba, wannan ya nuna ba sa ainihin gudun fitina kenan, suna jawo fitina. Kaga bala'i yana faruwa, dubi yadda yara suka lalace, dubi yadda 'yan mata ke iskanci, dubi yadda samari suka kangare, dubi yadda ake iskanci a tashoshin motoci.
Dubi irin barnace-barnacen da ke faruwa a wurin taɗi wajen da ake da'awar wai ana neman aure. Dubi barnar da ke faruwa a makarantun 'yan mata na sakandare. Dubi iskancin da ke faruwa a jami'o'i da polytechnics da colleges of education da advanced teachers colleges da makamantansu. Duk waɗannan barnace-barnacen da ke faruwa, ku sani da cewa a yau jarumin da zai iya tsaida da aiki da shari'ar musulunci a cikin jami'o'i, babu shakka sai ya fi wanda zai tsaida da shari'ar musulunci a cikin gari. Domin aikatar da shari'ar musulunci tsantsarta a cikin jami'o'i, wallahi ya fi kyakkyawan ta'asiri fiye da aikatar da ita tsantsanta a cikin gari. Domin irin barnace-barnacen da ake a cikin jami'o'i, wallahi in ba ka shiga jami'a ba, in ba ka zauna cikin jami'a ba, in ba ka san yadda rayuwar 'yan jami'a suke ba, gaba ɗaya baka san menene yake faruwa a cikin duniyar ɓanna ba a wannan zamani. Don wannan zinace-zinace da 'yan talla suke a lunguna, da zinace-zinacen da 'yan ainihin talla suke zuwa ake da su a ɗakunan samari, da shaye-shayen ƙwaya da 'yan ganja da shalusho suke a cikin gari, wallahi duk marare ne akan ka haɗa abubuwan da ake a cikin jami'a. Duk wani saɓon Allah da aka ƙware a duniya a yau ana yi a wata daga cikin jami'o'in ƙasar nan. Ina dattawa, ina tsofaffin ɗaliban jami'ar Bayero, ina tsofaffin ɗaliban jami'ar Ahmadu Bello, ina tsofaffin ɗaliban Unimed, ina tsofaffin ɗalibai na Ɗan Fodiyo ta Sokoto, ina tsofaffin ɗaliban CAS wadda take ita ce Nuhu Bamalli nan Kaduna State Polytechnic a yanzu. Duk ina waɗannan tsoffin ɗaliban? Su tsaya a ganin cewa sai sun tabbatar da hana waɗannan barna. To wannan inkarin munkari abu ne wanda za a tsaya a yi nazarin yaya za a yi inkarin munkarin yadda zai zama an yi inkarin shi ya rabu da jama'ar, ba wai su jama'ar su rabu da shi ba. Domin jama'a suna iya rabuwa da mugun abu yayin da suka ga an fi ƙarfin su, ko ta gwamnati ta zo da ta turmushe su. Irin abin da ya faru a ƙasar Afghanistan yayin da 'yan uwa 'yan Taliban suka kama gwamnati, sai ya zan jama'a sai suka janye hannunsu daga saɓon Allah, fasikai suka kau daga saɓon Allah. Me yasa? Saboda suna tsoron gwamnati, ba Allah suke tsoro ba. To mu ba haka muke so ba. So muke kai ɗin nan da kake saɓon Allah ya zan ka bari ne saboda tsoron Allah, ba dan tsoron gwamnati ba. Domin matuƙar ka bari saboda tsoron gwamnati, yayin da ka shiga ɗaki ka saka kanka a cikin sakata ka kulle, baka tunanin gwamnati na ganin ka, zaka yi abin da kake so. In Allah kake jin tsoro fa, ka san inna Allah hayyun la yamutu, Allah rayayyen sarki ne baya mutuwa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, gangadi bai ɗiban Allah balle bacci ya kwashe shi. Abin da ake cewa shine kamata yayi a tsaya a yi nazari, shin jami'o'in nan namu su ne ke kyankyashe mana duk wasu ƙwararrun laccarori, duk wani ƙwararren injiniya, duk wani ƙwararren lauya, duk wani ƙwararre akan kaza? Waɗannan ɗin nan su ne za su fito su zama 'yan siyasa, ko su waye gari sun zama sojoji, ko su zama suke kula da bankuna. Shin in ba a gyara imaninsu an yi inkarin wannan munkarin ta hanyar da ta kamata ba, don kawai an ce dokan makaranta ta hana shan ƙwaya, ma'ana dokan makaranta ce yanzu ta hana a cikin makaranta kenan. In ka fita bayan makaranta fa, in kana wajen makaranta fa, in kana sa'ad da dokan makaranta ba za ta yi aiki a kanka ba, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 3 dare, ma'ana za ka yi abin ka kenan. Ashe yanzu wajibi ne a tsaya a yi nazari ta wace hanya za a bullo waɗannan matasa da nan gaba za su zama su ne shugabanni. A cikin za a fitar da sarki mai daraja ta ɗaya, cikin za a fitar da dattawa, a cikin za a fitar da kwamishinan kaza, ministan kaza, gwamnan kaza, daraktan kaza, a cikin su za a samu wadda za ta zama first lady, a cikin su za a samu gwaggwawance. Duk a cikin waɗannan samari ne da kake gani. Ya za a gyara tarbiyyar su yanzu? Kamata ya a tsaya a yi nazari, ba wai cewa an hana su da ƙarfin tsiya ba. Duk abin da ka hana yaron da kake tarbiyya da ƙarfin tsiya, wannan ƙarfin tsiya zai ƙare maka. Amma ya za ka cusa mishi tunanin Allah a zuci, ya daina abin da yake saboda Allah. In ya daina ɗin nan, ko kana da rai ko baka da rai, ko kana nan ko baka nan, ya daina kenan har abada, domin ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki dawwamamman sarki ne, kuma Allah yana ganin shi a ko'ina. To shine malam yake cewa tunda Allah ya ce ku guji fitina wadda in ta zo ita fitinar ba ta samun waɗanda suka jawo ta kadai. Yanzu dai kowa ya san cewa ana danganta cutar kanjamau zuwa ga zinace-zinace. Amma yanzu matar aure nawa ce wadda ba mazinaciya ba take da cutar kanjamau? Salihan bayan Allah waɗanda ba su taɓa ganin zina ba, ba su ga hanyar zina ba, guda nawa ne suke da kanjamau a jikinsu? Allah kaɗai ya san iyakacinsu. Me yasa? Saboda ba a toshe kafar ɓanna ba. Wance saliha ce, mutuniyar kirki, mijinta ya je waje ya yi zina, Yana zuwa sai ya zo ya zuba mata wannan cutar. Yana kwantawa ya mutu, sai a samu wani salihi sai ya aure ta, shi ma sai ya zama penetrated, sai ya harbu. Shikenan sai ya je sai ya zuba wa sauran matan shi, sai su waye gari duk sun kamu. Gashi nan akwai local government kusan guda a jihar Nasarawa, sai da aka yi bincike wajen mutum 60 da wani abu irin wannan bala'in ya same su. An tabbatar ba mazinata ba ne, amma daga irin wannan ne, wannan ya je gantali, ya je ya kwaso, ya je ya sa wa mace shi, ya kwanta ya mutu ya bata da jangon, ba a sani ba, abu bai bayyana ba, wani ya aura, kwana biyu abu ya bayyana, bayan ya riga ya ɗauka ya sa wa sauran matan shi, shikenan abu yana ta harbuwa, abu yana ta harbuwa. Irin waɗannan bala'o'in, wace hanya za a bi a toshe kafar faruwar waɗannan ɓarnace-ɓarnace? Wajibi ne a san yadda za a yi nazari. Na daga cikin hanyoyin nan kyakkyawar tarbiyya, tarbiyyar da za a haɗa mutane da Allah tun suna ƙanana. Kar a sake a raba boko da islamiyya. Wannan na daga cikin kuskuren farko da aka yi a ƙasar nan. Duk sanda aka raba boko daban, islamiyya daban, babu shakka sai boko ta yi zalunci, domin boko ce ci kusa. Boko ake gani ci kusa, an fi ganin sakamakon boko kafin a ga sakamakon arabiya. Domin duk wanda ya boko za a ga ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. Wanda ya arabiya fa sai a ga ba kowan kowa ba ne a idan jama'a. Wannan ainihin fassarar da ake mishi sai ta sa aka sa ɗa a makaranta, da safe ya je boko, da la'asar ya je islamiya, bokon nan ba zai dawo ta ba. Don yanzu akwai wani sharri da suka fito da shi, in aka gama boko tsaf, sai kuma sai a zo a ce to wai kuma za a yi wani abu wai sunan shi lesson. Sai yaro ya gama galabaita fa fas. A duk da can tun ƙarfe 8 har ƙarfe 1 me kuke mishi? Wannan ba lesson ba ne? Me lesson tukuna a turanci ne, ba darasi ba? To da shegantaka kuke mishi? Wai yanzu wai za a yi lesson saboda makaranta ce ta kuɗi, private school ce, malaman za su ɗan samu naira 150 50 da za a karɓa kuɗin lesson. Don haka daga ƙarfe 1 kuma zuwa ƙarfe 3 za a yi lesson. Don haka yaro ya dawo ya galabaita fas, sai kuma a ce ƙarfe 4 zai tafi islamiyya. Yana zuwa islamiyyan nan sai gyangyaɗi ya kwashe, sai malamin islamiyya ya tsula mai bulala, sai ce malamin islamiyya azzalimi ne, macuci ne. A halin kuma laifi yawa malamin islamiyya laifin da bai malamin boko irin shi, domin ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 na safe da ya je bai irin wannan gyangyaɗin ba, amma nan ƙarfe 4:30 yana zama sai fara gyangyaɗi dan ya galabaita. Duk karatun da za a biya mishi ba zai ji shi ba, sai ya je ya kwanta da daddare, ya yi sarai, ya murmura idan shi, ya tashi wanka da ruwan ɗumi, ya shafa mai basilin, an fesa mai turare, an sa kambas, an yi kwaskwas, an yi komai, ga cincin, ga waina, ga abubuwan alheri a cikin ƴan roba. Zai tafi ina? Zai tafi boko. Don haka sai ya zama wannan boko sai ya kwari addinin musulunci. To a cikin boko kuma da ne ake tarbiyya. Wallahi azim, headmaster mu muna primary school, arne ne, bakin arne dan kan, amma wallahi sai yana bin mu gida gida ya ga gidanku, kuma sai an je an nuna mishi malamin ka na allo, ya tabbatar kana zuwa makaranta allo, sannan kuma sai ka zauna gaban shi ka ne mishi karatun Qur'ani yana ji, kana kula da addinin ka. Amma yanzu ina ake samun irin waɗannan hidimastocin hatta a musulmi ma yana da wahala, ni dai ban sani ba. To irin waccan tarbiyyar da aka samu a yanzu ba ta. To sai ya zan yanzu duk sanda aka yi haka, to ana nan ba tarbiyya, ba tarbiyya, kuma arabiya ba a bata muhimmanci ba. Sai yaro ya tafi sakandare, yana zuwa sakandare shikenan ba abin da zai sai kuma ya samu ai wani dandali ne wanda yake da cikakken yanci, yana day ne, yana boarding ne. Daga nan kuma sai ya tafi jami'a, sai ga ainan daba ce ma ta yanci gaba ɗaya, kowa yana da abin da yake so yayi, matuƙar dai lokacin lacca ya wuce to yanzu zaman kanshi yake, da shi da karuwa duk ɗaya ne. To sai aka waye gari babu tarbiyya, al'amari sai ya rikice. To waɗannan irin bala'o'in sai suka game yanzu a cikin jami'o'inmu ana tsafe-tsafe, tsafe-tsafen da ke da alaƙa da asirce-asirce na yanka 'yan adam ne, ko shan jinin 'yan adam, ko kuma sace wasu gaɓoɓi nasu kamar azzakari ko golaye ko menene, duk ana yin wannan. Cultism ne, secret society ne, har sai da ya kai akwai wata jami'a a ƙasar nan fa a Edo State, Ambrose Alli University, tana nan a garin Ikoma. Duk Najeriya babu jami'ar da ake yin cultism kamar ta. Da rana tsaka in suka ga dama za su fito da bindigu suna harbe-harbe, suna harbe-harbe, su kama wanda suke son su kama, su je su yi tsafi da shi. Ni na ga haka a wannan jami'a kiri da muzu, da rana tsaka suna haka. Babu irin iskancin da ba su yi a jami'a, sai da suka kai sun gagari gwamnati, ba yadda za a yi da su. Ambrose Alli University tana nan in ka baro Benin City kafin ka taho wajejen ainihin abin nan ƙasashen Okene da sauransu, tana nan akan hanya. Jami'a ce wadda duk ƙasar nan babu inda ake cultism, tsafe-tsafe, abubuwa kamar haka. Sannan sata, Ɗaliban jami'a yanzu da dama daga cikinsu ana samun 'yan fashi da makami a cikinsu, shaye-shaye, zinace-zinace. Wannan kuwa kamar malami ne da carbi ma, kamar wata kurba ce ma, dan ma dan jami'a da zinace-zinace da shaye-shaye ma, wai in ma ya tsaya a nan sai a ga to ai ma kamar ba wani abu yake ba. Ya jama'ar musulmi, waɗannan ɓarnace-ɓarnacen su ne suke yaɗuwa sai su koma ma'aikatunmu. Irin waɗannan ɗaliban su ne za a waye gari an sa wane ya zama shine director general, wane ya zama shine chief kaza, wane ya zama shine shugaba a wuri kaza. Ba ruwan shi da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ba ruwan shi da ya ga wani kyakkyawa ya ƙarfafa ayi, ba ruwan shi da ya ce ya dace ayi kaza, ba ruwan shi da ya ga wani mummuna ya hana. Sakamakon wannan sai aka waye gari duk wata barna yanzu ta shiga cikin ma'aikatunmu. Har ma in kana dabdala a cikin ma'aikatun ƙasarmu sai kana ga anya kuwa masu cewa za a yi shari'ar musuluncin nan ba mafarki suke ba kuwa, saboda ana ganin ƙasar ta riga ta gama narkewa a cikin sabon Allah. To jama'a, wajibi ne akan mu mu ainihin yi taka tsantsan game da fitina. Malam ya ce na daga cikin hanyoyin shine a yi inkarin abin da zai saukar da ita fitina ɗin. Qala Ibn Abbas, sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce amara Allahu almu'minina alla yuqirru al-munkara baina azhurihim. Allah yana umarnin muminai da cewa kar su sake fasu babbarna tana faruwa a tsakaninsu. Fa ya ummahumullahu bil azab, domin in azaba ta zo sai Allah ya game su da ita. Fa yusibu zalima wa ghayra zalim, sai wannan azaba ta hau kan wanda ya zalunci da ma wanda bai yi zalunci ba. والذنوب التي يؤم الناس أثرها كثيرة. Malam ya ce zunuban da ainihin tasirinsu ko haɗarinsu ke lulluɓe mutane suna da yawa, ba za su lissafu ba. Amma kaɗan daga ciki akwai ka ikraril munkari baina azhuri. In mutane suka ga ana barna a tsakaninsu suka ƙyale, a ce ga gidan karuwai, ga gidan 'yan caca, ga 'yan iska a tsakaninku, kuna ji kuna gani, kuna musulmi masu mutunci, wallahi wata ran sai kun ga 'yar limamin anguwa ta zama ɗaya daga cikin karuwan gidan. Ya sha faruwa. Kar ka ga ana ɓanna ka ce a to ai shikenan haka suka zaɓa wa kansu, ƙasa ce kowa na da yanci. Wannan buɗaɗɗen yancin da kake da'awa wata ran sai ya zo ya harbi gidanka. Dan haka yana daga cikin abubuwan da yake ainihin munkari, mummunan abu, barin ainihin barna tana yaɗuwa a tsakanin mutane ba tare da sun tashi sun yi maganinta ba. Wal mudahanati fil amri bil ma'ruf, da kuma magudi wajen umarni da kyakkyawa, ya zama mutane ba za su tashi su yi umarni da kyakkyawa su hana ainihin mummuna ba. Duk sanda aka ce al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kwakwalwarka ta daina tuna maka wa'azi kawai. Wa'azi ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ake bi wajen hani game da mummuna da umarni da kyakkyawa, amma ba wa'azi ne kawai ba. Wanda haƙiƙanin al'amari ma a nuna abin a aikace ya fi ta'asiri fiye da aje ana surutu. Ya zo cikin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in suka shiga gari suna nufin da'awa ta kama garin, sai su shiga da kasuwanci ne, da harkokin noma ne, noman rani ne, harkokin hudar fatauci, sai su je su ta nuna mutane kyawawan halaye, nagarta, amana, salihanci. Ana nan wata ran sai su aika da goron gayyatar wa'azi, sai a zo ana mamaki, a dama bakin mutanen nan da suke kawo mana goro garin nan, ko suke kawo mana manja garin nan, ko suke kawo dama malamai ne, wai yau sun ce wa'azi masallacin juma'a, a dama malamai ne, to mu je mu ji abin da za su ce. To in suka je wa'azin ba wasu ayoyi da hadisai za a cika ba, a'a za su yi muku nasiha ne su ja hankalinku akan gyare-gyaren da suka kamata tunda sun zauna da ku, sun ga halin ku. Ƙarshe sai su rinka cewa ku rinka ƙoƙari ku zama irin wanda ya san su, sai ya ce lallai waɗannan mutane ya cancanta da ai koyi da su, don kaga sun nuna hali na gari. Wanda bai san su ba sai ce waɗannan irin mutane ne suke cewa a zama irin su. Da ka bincika sai ka ji ai waɗannan mutane ne masu gaskiya, masu amana, masu addini, masu kula da mutunci, masu girmama manya, masu kula da haƙoƙin iyaye, masu ganin darajar makwabta da abokan zama. Sai ka ce lallai ya cancanta ni ma in zama ɗaya daga cikinsu. Da haka ne sahabbai suka waye gari suka ci da dama daga cikin garurukan musulunci, ba wai da ƙarfin tuwo ba. Ran nan wani yaro ya rubuto takarda zuwa daga Dr. Bilal Philips, ɗaya daga cikin ainihin profesoshi na addinin musulunci, wani Caribbean ne. Ya ce yaya aka yi yanzu ƙasa kamar Iraki, kamar ƙasashe irin su Kuwait, kamar ƙasashe waɗanda ke da alaƙa da Misira, Da ƙasar Siriya, ƙasar Sham, ya aka yi ne ga Kiristoci kuma ga su ƙasashen musulunci? Sai Dr. Bilal ya ɗan yi dariya kaɗan. Ya ce abin da ya faru, asalin ƙasashen Kiristoci ne, ƙasar Iraki har zamanin Annabi ba su musulunta ba. Shi yasa kawai sai dai Annabi ya faɗi inda ainihin miƙatin su yake, ma'ana nan gaba in sun musulunta ga inda za su ɗauki haramin aikin hajji, amma a lokacin shi ba su musulunta ba sai zamanin Sayyidina Umar al-Faruq. Menene ya faru? Sahabban da ke shiga suna cuɗani da su da kyawawan ɗabi'u, su suka yi ta juyar da su, suna shiga cikin addinin musulunci, suna shiga cikin addinin musulunci ba da ƙarfin tsiya ba ne. Sai Bilal ya ce ai kaga inda da ƙarfin tsiya ne, ai da ba a samu sauran Kiristoci ba kenan, tunda an tursasa kowa ya shiga. Amma an bar kowa ne nagarta da ya gani tare da malaman da amana ya bi addininsu. Don haka mutane suka yi ta shiga addinin afwajan, jama'a jama'a. Dubi sa'ad da Annabi ke ainihin tafiya da sahabban shi cikin daji, hadisin Bukhari cikin babin taimama, hadisin Imran dan Husayn. Da Annabi ya sauka wurin da babu ruwa, ga janaba ta kama mutane, ga kishirwa, lokacin hukuncin taimama bai sauka ba, kunci ya damu mutane, aka rasa yadda za a yi. Annabi ya ce ina Aliyu? Aka ce gashi ya manzon Allah. Ina wane? Ku zo ku je duk inda ruwa yake ku samo mana. Aliyu ya ce muka nausa muka shiga daji, muna cikin tafiya sai muka ga wata mata ba ma gujiya ce, mushrika arniya, tana hayakar raƙumi da salka guda na ruwa, kamar ka ce yanzu jarkoki guda biyu na ruwa. Sai suka ce ke mu tafi, sai ta ce ina? Sai suka ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce ila allazi yuqalu lahu sabi, wannan da aka ce ya kawo sabon addini. Sai ba su ce mata i ba, kuma ba su ce a'a ba, sai suka ce huwa allazi ta'anina, wannan da kike nufin dai mu je, wanda kike nufin mu je. Don in suka ce eh, wato su ma sun yarda da ita kenan akan zargin Annabi da take ya zo da sabon addini. Aka tasa ta gaba tinkis tinkis tinkis, aka kawo ta gaban manzon Allah, aka durkusar da raƙumi sallallahu alaihi wasallam, aka sauke ta, aka sauke salkunan ruwa guda biyu, aka kawo baho ko daro aka zazzage. Annabi ya ɗibo ya guntsa a bakin shi, ya kwararar da ruwan nan a cikin ya komar da ruwan bakin shi cikin wannan ruwa. Sai ya ce jama'a ku ɗiba, mai sha ya ɗiba, mai alwala, mai wankan janaba, mai shayar da dabbobi. Ana ɗiban ruwa, ruwa na komawa yana zama yadda yake. Mace dai tana tsaye tana kallon abin al'ajabi, mamakin Allah. Sai can da aka gama sai aka mayar da ruwan nan aka ɗura a cikin waɗannan jarkoki nata. Annabi ya ce kin gama mu rage miki ruwanki ko kaɗan ba. Ai ita ko amsa ba ta iya bayarwa saboda mamaki, don an riga an lalata kanta game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ce ya zo ya raba zumunci, ya raba 'ya'ya da iyaye, ya raba yara da masu gida, ya lalata al'amari komai da komai. Don haka ita kawai tana da mugun labari a kan shi. Yau sai ga ta Allah ya haɗa ta da shi. Sannan sai Annabi ya kawo wani yadi sai ya shimfiɗa, ya ce ko kuma ku tara mata alheri, a tara mata guziri, mai kuɗi ya kawo ya zuba, mai biredi ne ya kawo ya zuba, mai alkama ya kawo. Aka tara mata abinci da kuɗi dami guda, aka ɗaure, aka ɗora ta kan raƙumi, aka mayar da jarkoki, aka kawo tarin guziri aka aza mata a gaba, aka ce baiwa Allah, Allah ba mu alheri, Allah saka miki da alheri. Ƙawayenta da suka biyo bayanta waɗanda ta riga su tahowa, sai ya zan saboda ita an datse ta, sai suka zan sun riga ta zuwa gida. Bayan da ta isa suka ce wance lafiya kin riga mu tahowa kuma mun riga ki isowa? Ta ce tabbi, ai mutumin nan da ake cewa sabon addinin nan, sabon addinin nan, lallai in ba matsafi ba ne to tsakanin sama da ƙasa ba wanda ya kai shi gaskiya. To ku dubi abin da muke so ku gane kenan. Wa'azi ya kai mata? Ba wani wa'azi, gaskiya ta gani da amana. In yanzu ne fa sojoji ne, yan sanda ne, aka kama ka aka yi amfani da jarkan ɗinka, sai a mammare ka a ce shege ɗan ciwa-ciwa, ruga da gudu, sai ka ruga da gudu. Za ka yi fatan ka zama soja gobe ko ɗan sanda? Ka gani? Amma ka duba ita yadda aka yi mata alheri, sannan aka mutunta ta. Duk sa'ad da sahabbai suka je yaƙi sai su ƙetare garin da take. Duk sa'ad da suka je yaƙi sai su ƙetare garin da take saboda mutunta ta. Ma'ana a ƙauyen nan akwai wata baiwa Allah da ta taɓa mana mutunci, don haka mu saurara musu. Ita kuma da ike mace ce mai adalci, mai hankali, kallabi tsakanin rauna. Sai ta tara jama'a ta ce anya jama'a, mutanen nan da ke kawo hari ƙauyukan da ke kewaye da mu, ba fa komai yasa suke ratse mana ba sai dan na taɓa kyautata musu. Me zai hana mu ma ba za mu kyautata wa kanmu mu je mu shiga addinin su ba? Duk garin baki ɗaya suka je suka musulunta. Dan Allah wa'azi aka yi musu? Me aka yi musu tukuna? Kyautatawa.
To muna son ka fahimci me ake nufi da al'amru bil ma'ruf. Yanzu muna da gidan marayu a nan Zaria. Ya ku musulmin Zaria, kuna zuwa kuna kula da marayun nan? Kuna zuwa kuna ɗibo wasu reno? Ka je ka karɓo marayu guda uku, a rubuta, a yi rijista, a yi komai, ka mai da su waɗannan sun zama ‘'ya'yanka, ka aje su a gidanka, kai ma ka yi tarbiyyar su. Kuna yin haka? Ba ku yi, amma maƙiyan ku na yi. Da haka kuma za su yi tarbiyyar waɗannan marayun su kimsa musu ƙin ku. Ya waje ba ku san wannan. Asibitoci yanzu ana zuwa ziyara mara lafiya, wani yana nan ba shi da kuɗin magani, a je a kyautata mishi, a sai mishi magani, wani a mai addu'a, wani a gaishe shi ma sai ya ji sanyi. Ba a yin wannan. Duk wannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yara da ke yawon talla, ya wa'azi muke yi muna cewa talla ba kyau, yan talla suna iskanci, yan talla ka a aure ta. Wani mataki muka ɗauka akan dattijo wani da yashi take talla? Mu bincika me ya kai yashi take talla. Wallahi wani yadda baka son talla haka bai so, amma ya rasa yadda zai, ba shi da yadda zai, matar shi ba ta da yadda za ta, abincin da za su saka a bakin salati babu, sai an aiki yarinya ta yi tallan gwaiba ko tallan mangwaro ko tallan kaza. Duk wannan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ne, sai mun yi shi. A tara kuɗi a je a samu wannan dattijo, yarka mun ga tana zuwa talla, mu mun san baka son talla, kai dattijan mutunci ne, amma ba mun zo maka da nufin tonon asiri ko wani abu ba. Don Allah wannan kuɗi ₦5,000 ko ₦10,000 a ba uwar gida a rinka yin sana'a a gida wadda za a rinka samun rufin asiri. Duk wannan al'amr bil ma'ruf ne wan nahyi anil munkar. Yaushe ne za a fahimci addinin mu ba mu iya kyautata da kuɗi ba, ba mu iya mutunci ba, ba mu iya sakin hannu ba, ba a taɓa fahimta addinin mu ba. Addinin marowata, annabi ba marowaci ba ne. Ba ƙauye ne ya zo musulunta ya ce zai koma ƙauyensa, annabi ya ɗibi rago 100 ya bashi, ya ce gashi a yi tsaraba. Ya je badalar ƙauye ya yi ihu, duk mutanen ƙauye suka ce lafiya, ya ce lafiya ƙalau, ya ce ku je ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'ti ata man la yakhsha al-faqra. Muhammadu kyauta yake, baya tsoron talauci. Yanzu wannan shehi zai maka haka ko sayyidi? Babu. Sayyidi jira yake ka fitar ka bashi. Aha, ka gani ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka wallahi azimi jama'a, yanzu in ka shiga cikin tudun wadannan ko gyalle su ko cikin Zaria ko cikin Muciya ko Cikaji ko Hayin Ojo, akwai tsofaffi fa suna nan ba su da yadda za su yi a duniya. Ba ta taɓa haihuwa ba, ba ɗa ba jika, ga tsufa, ba rashin, ba lafiya, ba wuta, ba ruwa, ba ta da kuɗin haya. A MTN Network aka sa From the Grassroots, wani shiri da suke da safe, wata tsohuwa, wallahi kana da imani sai kai kama ka fashe da kuka. A Lagos ta ce dan Allah a zo a taimake mu, ba ni da ɗa, ba ni da jika, wata 6 ba mu da wuta, ga sauro, ba ni da kuɗin siyan maganin sauro. Ta ce I take God beg them, I take God beg them. Ta miƙa musu Allah, ta ɗauki Allah tana roƙon su don Allah, ta ce don Allah, ita ba ta da kowa a duniya, a taimake su. Irin waɗannan tsofaffin ne Sayyidina Umar yake yawo da daddare je share musu gado, ya share musu katifa, maganin kuɗin cizo ya zuba musu, ya gyara musu, ya hura musu wuta, dattijuwa tana makyarkyatar sanyi, ya lulluɓe ta ta kwanta lafiya. Haka yake bi har gari ya waye. Yanzu wannan ciyaman zai haka, wannan kansila zai haka, wannan ranka ya daɗe zai haka. To in ba za su yi haka ba, ba za su ɗibi kuɗin gwamnati a kyautata wa jama'a ba. Ku ji tsoron Allah, wannan siyasa ba wani dandali ne na a ɗibi kuɗin jama'a, ai ta ƙara aure, ai ta ƙara 'yan mata, zawarawa, canjin motoci, canjin riguna, karkata hula, canza riga. Wallahi azimi annabi ya ce innaha satakunu nadamatan yawmal qiyama. Wani sahabi ya ce ya manzon Allah, mene maka ne? Ana ta naɗa naɗa political appointment, wani an sa shi chief kaza, wani director kaza, ni kuma ina gefe na yi shiru, kuma CV ɗina na hannunka, ya aka ne ya manzon Allah, ni laifi nai? Manzo Allah yake kai ka daina roƙon shugabanci, wallahi duk wanda ya sai ya rena kanshi ranar kiyama. Dubi abin da annabi ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku mai kiwo ne, kowa sai an tambaye shi game da kiwon shi. Kiwo ya kai kiwo, aka ce yaron gida wai shi ma mai kiwo ne, boyi boyi, house boy, ranar kiyama sai an tsaye da yaron gida an tambaye shi, domin shi ke kula da kicin, shi ke kula da kaza, shi ma oga ne a nan. Yana wawusa, yana sama da faɗi, yana ragewa, yana kaza, duk sai an bincika. Balle kai da ka kula da al'umma 5,000 ko 100,000 ko miliyan, ka kyautata musu sai ka ji daɗin roƙon Allah gafara abin da baka kyautata a kai. Amma gaba ɗaya kai da kanka da za a ce hasanatun ka suka fi kyau ko sayyi'atu, sai dai ka ce Allah ya kiyaye, kai ka san mugun aikin ne yafi yawa. Allah ya kiyaye.
To shi dai malam ya ce lallai dai a rinka ainihin wato umarni da kyakkyawa, ka a rinka magudi. Waftirakil kalima, sannan yana daga cikin ainihin wato ayyukan barna raba kan al'umma, raba kan musulmi. Jama'a, raba kan al'umma addinin Fir'auna ne. Fir'auna ne ke da siyasa, siyasa irin ta raba kai. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an. Fir'auna ne ya samu ɗaukaka a bayan ƙasa, sai ya rinka raba kan mutane, ƙungiya ƙungiya ya rinka raba su. Don me? Sai ya rinka yastad'ifu ta'ifatan minhu, ya rinka raunatar da su kaɗan kaɗan. In haka Bature ya ce divide and rule. Yanzu ka samu gwabjejiyar doya yadda zariyar nan take, a dafa maka ita ta dahu lugub, don Allah kana da makogoron da zaka iya saka ta ka haɗiye ta haka? Ba za ta haɗi ba. Amma in ka yanyanka ta sira-sira kana ɗauka, sai ka ga gaba ɗaya ka lamushe ta kana muzurai. Haka ne ko ba haka ba? Haka al'amarin ne yake. Ya jama'ar musulmi, saɓani, mu fahimci cewa saɓani babu shakka ɗabi'a ce ta ɗan adam. Sai an yi saɓani, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Wannan tunda waɗanda suka fi mu tsarki da ilimi da ɗaukaka sun yi haka, babu shakka haka za ta iya samun mu, su ne sahabbai. Amma me ake gudu wa saɓani shine mugun tasiri. Dan ni da kai mun saɓa, wannan fa bai ba da damar in ce ba zan bi ka sallah ba, wannan bai ba da damar ka ce baka bi na sallah ba, wannan bai ba da damar tunda an rabu to shikenan kowa ya kama gaban shi. A'a, kai ka ce kaza, ni na ce kaza, to yanzu muna tare, sai mu ƙoƙarin takura saɓanin, mu ƙoƙarin fahimtar juna. Sai Allah bai sa mun fahimci junan ba, sai mu ce shikenan wannan ba matsala bace, a wuce ta a ci gaba. A'a, sai a ce to tunda dai an rabu akan kaza, to an rabu kenan har abada. Shi yasa komai yake dargajewa. To malam ya ce yana daga cikin mugun aiki, yana daga cikin ta'adi raba kan al'umma, wa zuhurul biɗa, da kuma bayyanar da bid'o'i. Kai ka bayyana ko ka bari a bayyana ko ka taimaka a bayyana. Waɗanda za su yi biɗa ne, ka ba su janareta ne, ko ka ba su lasifika, ko ka ba su fili ne, ko ka sai musu wuri a gidan rediyo. Babu shakka wannan na daga cikin ta'adi. Wata kasul fil jihad, da kuma kasala wajen jihadi. To jama'a kun ji fa, kasala a wajen jihadi yana daga cikin mugun aiki. Wal hukmu bi ghairi ma anzalallahu, da hukuntar da abin da ba Allah ya saukar da shi ba, wannan ma yana daga cikin munanan ayyuka, ko kuma a ce yana daga cikin munanan ayyukan da suka fi kowaɗanne zama ta'adi. Duk barna gaba ɗaya ta gama karewa akan hukunci da abin da Allah bai saukar da shi ba. Duk abin da aka ce ba Allah ya saukar da shi ba, aka ce shi za a sa ya zama hukunci, barna ta gama biyo baya baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah ya ce wa alamu anna Allah shadidul iqab. Ya jama'a ku sani da cewa Allah mai tsananin uquba ne liman yukhalifuhu, ga duk wanda yake saba ma Allah madaukakin sarki. Fastajibu lima yad'ukum ilaihi ar-rasulu, dan haka ku amsa wa abin da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake kiran ku zuwa gare shi. Fa huwa, domin shi Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, inna ma yad'ukum lima yuhyikum, yana kiraya ku ne zuwa ga abin da zai rayar da ku. Fa salawatullahi wa salamuhu fil akhirati wal ula. Allah yake wazkuru, na'am.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wazkuru, ya ku jama'ar musulmi ku tuna, iz antum qalilun, yayin da kuke a da ‘yan kaɗan ne, mustad'afuna fil ardi, abai bai raunatawa a bayan ƙasa, an fi ƙarfinku, kun yi rauni, ba ku da ƙarfi, an tattake ku. Ai ardi Makka, malam ya ce nan ana tunasar da sahabbai ne su tuna sa'ad da suke a ƙasar Makka. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga sahabi Khabbab ibn al-Aratti, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce tsanani yayi tsanani gare mu, muka kasa jurewa, muka je muka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na kwance na lulluɓe da wani bargo a jikin Ka'aba, muka ce ba za ka roƙan mana Allah ba? Mutanen nan sun gallabe mu ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce ku yi haƙuri, kuna da gaggawa ne. Al'ummar da akan kama mutum saboda imanin shi a sa zarto a fafara shi sai an raba shi biyu. Wallahi wannan misalin sai ka je gaban kafinta yana raba katako zaka ga muhimmancin shi. Katako a ce za a tsaga shi a tsaye, ka duban ana fafura shi, dubi yadda yake fitar da jijiyoyi. A ce za a ɗauki zarto a sanya a kan maɗigarka, Da ranka da lafiyarka a rinka gogawa har sai an zo madatsar duburarka a raba ka biyu. Amma wannan bai sa su sun kafirta ba. A samu kum na ƙarfe a rinka tsokalawa a tsakanin tsokarka, ana taje tsokar jikinka, amma wannan ba zai sa ainihin ka bar addininka ba. Mu duba sahabi ainihin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Khubayb ibn al-Ansari, wanda kafirai suka kama shi suka je za su ainihin kashe shi, suka fitar da shi wajen harami, suka sa reza suna tsaga jikin shi, sai su ce yanzu ya kake ji da Muhammadin ka ake wa haka? Yace Allah ya tsare shi, yanzu da nake wannan halin ba ni son in ji kaya tana suka shi, sallallahu alaihi wasallam. Kaji manyan ahbabu kenan. Ina ƙungiyar su, ina ɗariƙar su? Su dan Allah suke. In waliyan Allah ne, akwai waɗanda suke kuma waliyan Allah da suka fi waɗannan, amma kaga ba akan ba maɗariƙar su. Ashe ba waliyan Allah ake bi ba, tireda ce ake da sunan wasu ƙarfi. Ya kamata kanmu ya waye, Allah ya shiryar da mu. Wannan irin wahalar da Khabbabu yake sha, aka ce har sai da ya rera baituka na waƙa yake cewa walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayyi shakkin kana lillahi masra'i wa dhalika fi jambil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i. Yace wallahi ban damu ba, matuƙar zan cika da kalmar la ilaha illallah, da gaba zan faɗi, da baya zan faɗi, an tsatsaga naman jikina, duk ma yadda aka yi, wallahi ban damu ba. Yace ilallahi ashku ghurbati ba'da kurbati, da Allah nake kai kukan bakin ciki da halin kaskanci da wulakanci na samu kaina, Allah nake gayawa kawai. Haka suka kashe bawan Allah. Manzon Allah ya yi bakin cikin wannan abu, ya yi addu'a, ya tsine wa mutanen nan albarka a sallah. Ya jama'ar musulmi, wannan bai sa sun bar addini ba. Shine Allah yake cewa ku tuna sanda kuke ƙasar Makka, a lokacin nan kuna masu rauni, takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu, kuna jin tsoron kan mutane su fafce ku. Ya kaga ake kashe fitila, a ce babu wutar lantarki, ana cikin wutar ainihin wato fitila a ci balbal ko fitilar kwai, sai ainihin NEPA ta kawo wuta. Ka duba yadda ake sa baki a yi fuf, sai fitilar kwai ta mutu ko a ci balbal ko. A lokacin haka sahabbai suke zaune suna tsoron kawai da zaran kafirai sun fafce su za su gama da su. Ya akhudhukum al-kuffar, ku tuna lokacin da kuke tsoron kan kafirai su kama ku bi sur'atin, cikin ainihin gaggawa su hallaka ku. Fa'awakum ila al-madina, sai Allah ya tattara ku ya kai ku zuwa ga Madina. Wa ayyadakum bi nasrihi, Allah ya karfafe ku da nasarar shi yawma badrin, a ranar Badar. Bil mala'ika, Allah ya turo muku mala'iku 5,000 suka agaza muku, wa ghairihim, da waɗansu ma daban waɗanda ba mala'iku ba. Wa razaqakum min at-tayyibati, sannan Allah ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa, al-ghanaim, ganimar da kuka samo daga ainihin mutanen Makka. Baki ɗaya, ya ku jama'ar sahabbai, ya ku musulmin da kuka bi Allah, kuka yi jihadi, kuka yi nasara, Allah ya yi muku haka ne la'allakum tashkuruna ni'amahu, dan ku gode wa ni'imar shi, wa tujibuna da'awatahu, kuma dan ku amsa wa kiran da yake muku, ila ma yazidukum hayatan, Allah yana kiran ku ne zuwa ga abin da zai ƙara kyautata rayuwarku, wa yazidukum min ni'amillahi maulakum, kuma Allah na kiran ku ne zuwa ga abubuwan da za su ƙaro ni'imar Allah wanda yake shine mai gidanku. Bayan da malam ya gama fassara mana wannan aya sai ya ce thumma innal amwala wal aulada, sannan kuma su dukiyoyi da ƴaƴaye, qad tuqidul insana an istijabati, so da dama dukiya da ƴaƴa sukan zaunar da mutum ya ki amsa wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khaufan, yana tsoron in ya je jihadi mai yiwa a kashe shi, dukiyar shi ta tarwatse, ƴaƴan shi su tagayyara. Wa bukhulan, ko kuma ainihin saboda rowa alaiha, rowar dukiyar kar ta kare, yana ga in ya amsa an tafi jihadi za a nemi ya ciyar da kaza, ya sayo musulmi kaza, ya yi wa musulmi kaza. Saboda irin wannan rowar galibi takan sa wani sai ya ja da baya. Wa shafaqatan, wani kuma yana tausaya wa ƴaƴan shi kai ya zama bayan an kashe shi ƴaƴan su koma su tagayyara. Kama hasala li Abi Lubaba, kamar yadda ya faru ga wani mutum mai suna Abu Lubaba, Marwan ibn Abdul Munzir, asalin sunan shi Marwan dan Abdul Munzir. Wa qad ba'athahu sallallahu alaihi wa sallama ila Bani Quraiza, annabi ya aike shi ne zuwa ga ainihin Yahudawan Bani Quraiza, liyanzilu ala hukumihi, dan su sauka akan hukuncin shi. Fastasharuhu, sai suka nemi shawarar shi. Fa ashara ilaihim annahu dhabhu, sai ya nuna musu cewa ba fa wani abu ba ne, yanka su za a yi. Wannan kissa ce doguwa, malam ya takaita mana, wadda dunkulalliyar ta ita ce: sa'ad da annabi ya iso garin Madina, ya samu akwai mushrikai a Madina, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci. Sai annabi ya kira wakilansu aka yi zaman taro, ya ce da mu musulmi da ku Baki ɗaya mun haɗu akan abu ɗaya, shine zaman garin nan. Duk wani bala'i da ya afko mana a garin nan, mu haɗa kai mu tunkuɗe shi, mu dawo mu ci gaba da zama. Wannan Kirista, wannan Bayahude, wannan Bamaguje, wannan Musulmi. Kun yadda? Eh, an yadda. Duk aka sa hannu aka tashi akan haka. Ana nan sai kafirai suka yi gudunmawar goron yaƙi, suka yi ta gayya, suka zo suka taru suka kewaye Madina. Akan an zo za a ritsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wai Madina ake so, wai a ce wai Madina under attack, kamar yadda a America under attack. Allah kuma ya ce never and ever, ba zai yiwu ba, bai taɓa yiwuwa ba a ritsa Madina. Wal madinatu khairul lahu, madinatu rasuli a ritsa ta a ce wai an ritsa musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama hankalin shi ya tashi, sahabbai hankalin su ya tashi, munafukai kuma suka samu yadda za su iza wuta. Suka ce to yau an ce Allah yana tare da mu, sai a nuna mana yadda taron take, gashi an ritsa mu ba yadda za mu. Sai Annabi ya ce to yanzu jama'a ya za a yi? Sai Salmanul Farisi ibnul Islam, Salmanul Khair, ya ce mu a ƙasar mu ta Farisa idan aka ritsa mu yadda muke sai mu haƙa mu kewaye garin da gwalalo. Abin da ake nufi da gwalalo shine ramin da ke gindin ganuwa, kamar ganuwan nan tamu ta Zariya, sai a bi gindinta kuma sai a haƙe shi da rami. Ya ce sai mu zuba sojoji a saman wannan ganuwa, duk sa'ad da wani maƙiyi ya taho zai ga ba idda zai yi haura, in kuma ya ce bari ya dira cikin ramin ya biyo a hankali, ga sojojinmu na sama su harbe shi ya kwanta dama a nan cikin ramin. Salman al-Farisi ya ba da wannan shawara, Annabi ya na'am da shawara. Nan da nan aka je ana haƙa, ana cikin haƙa sai wani dutse a cikin rami aka rasa yadda za a yi da shi. Sai aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauki gatari ya datsu wannan dutse, sai dutse ya wuta. Annabi ya ce an nuna mana mun ci Farisa. Annabi ya sake dukan dutse sai wuta ta tsalle, sai Annabi ya ce an nuna mana mun ci Rum. Sai munafukai suka ce kun ji kuri, muna nan an ritsa mu wai mun ci Farisa da Rum. Kaji muna nan a Afghanistan a cikin Kandahar, wai ce mun ci America mun ci Japan, kaji kuri. Munafukai nan da nan suka yi ta yadawa, kaji kuri dan Allah, mu yi ƙoƙari mu ci waɗannan ma da suka kewaye mu mana, amma wai mun ci Farisa mun ci America mun ci kaza, ƙarya ne, kaza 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 kaza. Da Allah ya tashi nuna Allahntakashi, Allah da ke tare da muminai, kafirai ba su tare da Allah, sai Allah ya tunkuɗo iska, guguwa ta taho babba. Su Abu Sufyan lokacin su ne shugabannin maguzawa fa, su ne su Putin a lokacin nan, da manya-manyan arna, yan bukkar da suke ciki iska duk ta kaɗe ta. Abu Sufyan dafa rawanin shi ya sheka da gudu, ya ce wannan irin iska adawa ce. Suka watse, da suka watse sai ya zan wakafallahu almu'minina alqital. Allah ya isar wa muminai game da yaƙin, muminai sun huta ba su harba komai ba. To yanzu waɗannan kafirai na cikin garin Madina sai aka samu wasu daga cikinsu suka kula da amanan nan, suka ce lallai kam su ba za su fita su yaƙi waɗannan mutane da suka zo yaƙar Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, amma in har suka shigo gari to ba shakka za mu haɗu mu yaƙe su don mu cika alƙawari. To su ko Banu Quraiza sai suka saɗaɗa, sai suka zara jiki, sai suka je suka haɗa kai da waɗancan kafirai. To yanzu Allah ya kori waɗancan kafiran, to an dawo gida. To ku 'yan Northern Alliance aga yadda za a yi da ku ko 'yan tahalufu shamali. To shikenan yanzu an dawo gida, Annabi ya aje kayan yaƙi, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce yanzu kai haka aje kayan yaƙi? Annabi ya ce yi, to ai yaƙi ya ƙare. Jibril ya ce ina mu ba mu aje ba, ku mala'iku ba ku aje ba? Eh, to ina ya rage kuma? Aka ce Banu Quraiza, Northern Alliance ba sun ci amana ba, sun haɗa kai da America da kaza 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 kaza, to a wuce Banu Quraiza. Eh, aka wuce. Manzo Allah ya ce kar wanda ya sake cikin ku sai dai ya sallar la'asar a Banu Quraiza. Sahabbai suka kwashe da gudu aka tafi kowa da makami, aka je aka ritsa wannan gari. Kwana 17 ba fita ba shiga, ba ka je ka yo awo, babu ka je ka aunar, kana da madararka ta ƙare, sukari ya ƙare, ga kada yayayyen yaro ya ce zai sha ya za a yi? Kaga kuka. Wannan yaro uwar shi ta mutu ba kamu, ya za a yi? Saralak ta ƙare, dole ka fita, kuma ga sojoji sun tsara garin. Wannan dattijo zai je awo ba dama, da tsanani ya musu tsanani kwana 17. Shine sai suka ainihin zauna suka yi mitin, suka yi taro, suka ce mu zo mu samu wani daga cikin musulmi wanda da namu ne ba Yahude, me yiwa mu ji me muka yi ne. Ka san lokacin da munafiki yayi munafinci, in aka ritsa shi kuma sai ga nan da nan sai ga ya ɗauko carbi.
Sai ga an taba sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah. Wai kai ya ma fi ka iya salati, shi kaman ma zai mutu saboda tsoron Allah, ka ji mugu. To saboda haka nan da nan kawai wai me suka yi, wai ma su sun manta sun yi laifi. Shine sai ainihin wannan sahabi ainihin Abu Lubaba suka zo sai suke ainihin tambayar shi su Bani Quraiza, don Allah mutumin naku me kake ganin zai mana ne? Aka ce sai ya nuna wuyan shi haka, ya haka, yanka, ai yanka ku kawai za a yi. Haka al'amarin ya faru. Aka je aka fito da su baki ɗayan garin. Sai aka ce a je a kira Sa'ad ibn Mu'az, wanda da Reverend Father ne a cikin su, pastor ne, babban malami. Annabi ya ce kaga kai ka musulunta, amma ƴan uwanka ne, kabilar ka ce Yahudawa ne. Musulmi da kake kabilar su, duk hukuncin da kai da shi ya yarda. Sai ce ai ba wani hukunci da ya wuce a tattara su duk baki ɗayan namijin da aka ɗaga haɓar shi aka tabbatar ya balaga, to a yanka shi. Wanda duk bai balaga ba to ya zama bawa. Matansu da ƙananan yara duk sun zama gani mai yaƙi. Yanzu Allah yake kai hukunci daidai da hukuncin Allah a saman bakwai. Haka aka yi layin su, aka zo aka rinka kama su ana yanka su ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai da aka yanke duk wani balagaggen garin tas. Sahabin da ke ba da labari ya ce ni ma Allah ya so ni. An ɗaga haɓa ta gaban balaga ba na ƙuru. Shi ya kai labari, ba don haka ba da maiwa ma ba mu samu rahoto. Wannan ainihin abu da su Banu Quraiza suka yi sai ya zama shine kyakkyawan misali na duk wasu kafirai da suka ci amanar musulmi. To in musulmi ne suka ci amanar musulunci fa to za mu zo mu ji hukuncinsu. Amma yanzu abin da malam yake cewa, ‘ya'ya da dukiya sukan zaunar da mutum ya ƙi amsawa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya faru ga wannan sahabi Abu Lubaba. A yayin da aka tura shi, manzon Allah ya tura shi zuwa ga kabilar Bani Quraiza cewa ya je ya tattauna da su. Garin tattaunawar sai suka nemi menene bayani, ya ce ai yanka ku za a yi. To shikenan ya faɗa musu wannan sirrin ne li anna iyalahu wa malahu fihi, saboda iyalin shi da dukiyar shi tana tare da su. Sai ce fa mukhalafatu nabi sallallahu alaihi wa sallama fi misli hadha, saba wa manzon Allah a irin wannan hali, ka je ka ɗauki sirrin manzon Allah ka tona shi a wurin kafirai, inaniyatun wa khiyanatun. Wannan ainihin wato inaniyatun wa khiyanatun, wannan nisan nisanta kanka kake daga musulmi, kuma cin amana ce lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, cin amana ce ga Allah, cin amana ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa sa'iril muslimina, da kuma ainihin sauran musulmi. Haka abu ya faru a ƙasar nan jama'a, aka samu bawan Allah mutumin kirki, dattijan arziki, namiji uban yan boko, Sardauna Ahmadu Bello, ya je wani gari da yake duk garin musulmi ne baki ɗaya, amma sarkinsu kuma arne. Yake ku kwantar da hankalinku, in Allah ya so za a cire muku arnan nan, musulmi ne zai muku sarauta daga yanzu har kiyama ta tashi in Allah ya so. Suka ce madalla ranka ya daɗe, madalla. Amma abin takaici sai suka zara jiki, sai aka je aka samu wannan bakin arne, aka ce kai Sardauna fa ya ce zai cire ka, dan haka ka je ka tuba. Ka je kwanta gaban Sardauna, to ranka ya daɗe, ne maka ni yaron ka ne, ina yi laifi a kira ni amin faɗa kaza kaza kaza, an ce za a cire. Yace aka ka samu labari, ya ce jama'a ce suka zo suka gaya min, suka ce ka ce baka so na, ni arne sai kaza kaza kaza. Yace to ka je ka zauna kai ta mulki har abada. Su kuma ya je ya same su ya ce ko kuma ku tafi, tunda arne kuke so shugabance kun Allah ya so arne ne zai ta shugabanta ku. Dan haka gashi nan daga bango sai fambot ke mulkin su, baƙaƙen arna ne ke mulkar su. Allah ya kiyaye. Shi yasa wallahi musulmi ku iya da bakin ku. Wallahi ba daidai ba ne ka je ka ɗauki sirrin ku na musulmi ka je ka kai wa baƙaƙen arna, kai ko munafukai ma, kai ko a tsakanin musulmi ma in aka waro ka aka ce ka zo za a yi mitin da kai, ba daidai ba ne ka zo kuma ka fasa asirin mitin ɗin nan, don inda ana buƙatar kowa ya ji da tun farko sai a jama'a. Ya zai zama mu musulmi ba mu da linzami a bakin mu? To duk mutumin da ya zan yana ainihin ɗiban sirrin musulmi yana kaiwa makiya, babu shakka wannan yana nesanta kanshi da musulmi ne, wannan kuma yana cin amanar Allah ne da manzon Allah da sauran musulmi. Dan haka fala budda min at-tanbihi ilayhi, babu makawa dole a faɗakar da musulmi game da wannan. Musulmi ku faɗaka. Faqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wala takhunu amanatikum, kar ku ha'inci amanar da ke tsakaninku ko da kanku, ma atumintum alaihi, abubuwan duk da aka amince muku akai, min addini wa gairihi, na daga addini da wani shi. Ko magana ce wani ya gaya maka, kaka je ka faɗa wani. Sayyidina Abubakar Siddiq sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma abokin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, babban aminin shi. Wannan amanar tana tsakanin Annabi da Abubakar tun Annabi bai fara da'awa da wa'azin musulunci. Ranar da matar ɗaya daga cikin sahabbai take, lokacin da Hafsa ɗaya daga cikin sahabbai ke aurenta, sai ya kwanta ya mutu, tana cikin takaba. Sai Annabi ya ce wa Abubakar, kaga kwa in Hafsa ta gama takaba, in Allah ya so zan aure ta, amma ka bar maganan nan tsakanin ni da kai. Umar bai san Annabi da Abubakar sun yi wannan shiri ba, shi kuma Umar ya tashi ce, da ta gama takaba sai ya zo ya samu ainihin Abubakar, shi Umar ya ce, ya Abubakar, me zai hana ka aure ta Hafsa? Sai Abubakar ya gum, ya ki cewa i ko a'a. Abubakar ya yi haka ne saboda kar ya ce eh, ya zan ya ci amana kenan. Kai kuma babban aboki da aka zo aka ce kai kuma za ka raka ni taɗi kaza kaza, kai kuma a ji an ɗaura maka aure, a ga akwai cin amana ko? Kar kuma ya ce a'a, mai yiwa abokin shi manzon Allah ya janye, shi kuma mai yiwa yana so, kuma ya ce a'a, don haka sai ya ja baki ya shiru. Umar ya ji zafi, ya zan zo maka tallan yata kuma abin ma wulakanci ne kaza kaza, sai ya tafi. Bayan kwana biyu sai Annabi ya bayyana da kanshi yana son wa, yana son Hafsa. A lokacin Abubakar ya kira Umar ya ce, ka ji dalilin da yasa da ban baka amsar eh ko a'a ba, na bari akan in ya shiga shi kenan, ni dama ban matso ba, in kuma bai shiga ba ni kuma in shiga. Shin muna iya wannan amanar a tsakaninmu? Mutum ya kira ka ya gaya maka amana, amana tsakanin shi da iyalan shi, shi da iyayen shi, shi da kasuwancin shi, shi da harkar shi ta yau da kullum, kana iya riƙe wannan amana? Kuma ba ɗan ta kife akan amana irin ɗan adam fa. Karanta Ahzabi ka ji, Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha fa hamalaha al-insan. Sama aka yi mata talla, za ki iya ɗaukan amana? Tace ina, ba zan iya ba. Ƙasa fa? Tace ina, abin ya fi ƙarfi na. Duwatsu za ku iya? Suka ce wane mutum? Dan adam tun kan a zo kai sai ce a kawo. Ka karanta ayar da kyau zaka ga isharar kenan, inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Dan adam an ce urida alaihi, aka ce wa hamalaha al insan, shi sai ce a kawo, mu za mu iya. Nan da nan sai karɓa, sai Allah yake innahu kana zaluman jahula. Shi ma dan adam saboda azzalimi ne, ya zalunci kanshi ne da ya ɗau abin da ya fi ƙarfin shi, kuma jahili ne, bai san amana ba. Ƙarfin amana ya kai a ranar alkiyama, hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim, ku karanta Riyadus Salihin, Annabi ya ce za a ajiye amana da sadar da zumunci a gefen wuta, gefen siraɗi. Kana taka siraɗi, in ya zan ka taɓa cin amana sai kafa ka ta sulɓe ƙasa, in ya zan ka yanke zumunci sai kafa ka ta zame. Kana iya kula da amana, amanar magana, amanar dukiya, amanar kaza, amanar kaza, amanar kaza. Bahaushe ya yi hikima da ya ce ba a yi ciki don tuwo ba kawai. Amma a yanzu ƙoƙari kake a gama baka labari kaza akan amana kaza, kai kuma ka je ka juye haka ya ƙari. Wanda amana ta waye gari ta zama aba ce mai ƙarfi a mutanen da, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya nuna, wani falke ya je kasuwanci, ya gama kasuwanci, kuɗin shi sun ƙare, ga kaya sun yi araha, ga kuma wani shi bai da sha'awar ya sari ran, ba su san juna ba. Wannan bawan Allah yake, bawan Allah, na ga ga kuɗi wurinka, baka da buƙatar siyayya, ka juya mini mana. Ita to ban san ka ba, ya zan ɗibi dukiya in baka? Wane ne zai tsaya maka? Sai ya ce Allah. Ma'ana Allah ne garanto din da zai tsaya mishi. To yanzu in ka gudu baka dawo ba, wa zai biya ni? Yace Allah. Yace shikenan, tunda ka ce Allah, bari in baka. Sai ɗiba ya bashi. Ba su san juna baran nan suka haɗu. Yaushe za ka kawo? Yace ranar kaza ga watan kaza mu haɗu a wannan ainihin tashar jirgin ruwa. Gari ya waye mishi, ya haɗo kuɗin nan tsaf, ya zo ya nemi jirgin ruwa ran nan a ƙauyensa, shi kuma babu. Da ya rasa yadda zai, sai ya ɗauki ice ya faskara biyu, sai ya shirya kuɗin nan, ya rubuta takarda.
Ga kuɗin wane da wane da wane da wane, sai nan naɗe nan naɗe, sai ɗaga icen, ya ce ya Allah, da sunanka na ɗauki wannan amana. Allah maɗaukakin sarki, don izzaka ka isar zuwa ga wanda na ciyo daga gare shi. Sai wurga cikin kogi, sai koma gida. Sun yadda da Allah, sai Allah bai ba su kunya. Kai ko yanzu kana ganin anya abin faɗi girgire ne, kafa mu cika tafiya da nisa. Dan haka sai kullum Allah yake baka kunya akan abubuwa. Amma su suna da garanti akan Allah, dan haka Allah bai taɓa ba su kunya ba. Wancan bawan Allah shi kuma ya yi jira ya gaji, har ya juya zai tafi. To yanzu ashe bawan Allah nan ya ɗauki sunan Allah ya ci amana. O zamani ya canza kaza kaza. Sai hangi ice na yawo akan ruwa, sai ce to barin ɗau wannan jiya faskara ko tuwo ai mana. Yana zuwa ya datsa ice, sai ga ice ya dargaje, ga kuɗi ga wasiƙa. Sai ya ce o ashe kaga saƙon shi ne Allah ya kawo. Huzaifatu ibn al-Yaman ya ce na rayu a wani zamani lokacin da ina yadda da kowa mai amana, musulmi ko kirista ko bayahude. Yace amma a yau ina rayuwa a zamanin da hatta musulmi sai wane da wane nake iya hudda da su. Wannan fa yana magana tun zamanin sahabbai kenan, duniya ta fara rikicewa. A yanzu fa to da wannan ne canjin amana, lalacewar amana yasa yanzu duk matsalar da a da shaida mutum biyu, to yanzu ya kamata a yogayya. Shi yasa kaga malamai a fiqh suka ce ai shaida an aka daura aure mutum biyu ya isa, amma sai suka zo mai Adawi, al-Adawi sharhi da ta'liqin risala ko sai yake cewa a yogayya saboda al'amari ya lalace na jama'a a yanzu, amana ta yi karanci, ana so a samu aminai adilai, mafi karanci mutum biyu su shaida ɗaurin aure. Ga ka kai da baka ba da ya, ga wanda zai karɓi ya, sannan a samu wasu mutum biyu su shaida ka bashi ya karɓa akan sadaki kaza. To ta iya yiwa mutane biyun nan samo adilai aminai akwai wahala. Sai aka ce don haka sai a yi ta sanarwa, gidan rediyo ne, jaridu ne, jama'a za a ɗaura aure, a zo a tare a ɗaura aure, don dai in Allah ya so kar a rasa mai gaskiya daga cikin su ko da za ta rikice. Dan yanzu kuwa iya ɗibo mutum biyu ku ɗaura aure daga ku sai su, ran da ta rikice in aka zo aka ce wane yaya da kai aka ɗaura auren nan, ce kai da Allah ni na manta, kai da Allah ba ni son rikici, an je an kara mai 2,000. Dan haka yake wani ya kauce. Ka gani, saboda 2,000 ya ci amana. To saboda haka sai aka ce a tattaro jama'a da yawa. Haka matsalar ganin wata, hadisin Imran dan Husaini, annabi ya ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Annabi ya ce mutanen da suka fi kowaɗanne alheri su ne mutanen zamanin shi, sannan waɗanda suka bi bayan su, sannan waɗanda suka bi bayan su. Sai ya ce sai kuma al'umma su zo suna ba da shaida tun ba a tambaye su ba, suna ƙarya ba sa gaskiya, suna cin amana ba su kula da ita. Sai annabi ya ce za ka ga ƙiba da zalunci ya bayyana a cikinsu. To ka duba irin yadda ake rayuwa a wannan zamanin a yanzu. Mutum ne za a ɗauke shi ya je ya shaidar zir, lauya ne ko ba lauya ba, dattijo ne ko ba dattijo ba, har sai aka waye gari a yanzu in ana rikici ba a iya tantance cewa gaskiya za ta bayyana ko an je kotu. Me yasa? Saboda babu musulmi? A'a, saboda babu masu kula da amana. Shine Allah yake cewa ya ku muminai, ku ainihin wato ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku ainihin kula da amanar da ke tsakaninku. Amana addini ce, amana ce ta wata hudda. Kar ku sake ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku. Wa antum ta'lamuna, a halin kun san cewa, wal halu ta'lamuna an qad waqa'a minkum khiyana, a halin kun san cewa ha'inci ya abba tsakaninku, kar ku sake ku ci amana. Allah madaukakin sarki kiyaye. Allah yake wa alamu annama amwalakum.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa alamu, ku sani ya ku jama'a, annama amwalakum wa auladakum fitina, lallai dukiyarku da ƴaƴayenku fitina ce. Wannan ba.